Chadi har ma da Afirka ta Kudu. To amma kafin nan bari mu je Jamhuriyar Nijar tukuna, inda batun fyaɗe da ake zargin wasu sojojin Chadi da yi wa 'yan mata har ma da matan aure a jihar Tera da ke yankin Tilaberi na ci gaba da ɗaukar hankali, wanda har ta kai baya ga ƙungiyoyi na cikin gida, wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su G5 Sahel ko G5 Sahel da ma rundunar sojojin Chadi suka sha alwashin hukunta sojojin da aka sama da aikata laifin. Daga birnin Yamai ga wakilinmu Gazali Abdu Tasawa.
Tun dai a farkon makon da ya gabata ne, a daidai lokacin da hankalin 'yan Nijar ya karkata ga shirin bikin rantsar da sabon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, labari ya yaɗu cewa wasu daga cikin sojojin ƙasar Chadi na bataliya ta 8 waɗanda suka zo a Nijar da nufin yaƙar 'yan ta'adda a cikin jihar Tillabéri da ke kan iyaka da Mali, sun rikiɗe zuwa masu yi wa mata har ma da matan aure fyaɗe a cikin garin Tera inda aka girke su. Wannan ce ta sanya babbar hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar Nijar, wato CNDH, ta aika da tawagar waɗansu jami'anta a garin na Tera domin gudanar da bincike kan takamaiman abin da ya wakana kafin da ƙarshe ta fitar da nata rahoto. Dokta Talibi Musa shine kakakin hukumar ta CNDH.
Il y a eu effectivement viol sur une
Ya ce ba shakka an aikata fyaɗe kan wata ƙaramar yarinya 'yar shekaru 11 da ma akan waɗansu matan aure guda biyu, waɗanda ɗaya daga cikinsu na ɗauke da juna biyu lokacin da aka yi mata fyaɗen. Babban abin takaici ma a cikin lamarin shine an yi wa matan auren fyaɗe ne a gaban mazajensu na aure, waɗanda sojoji suka yi musu barazana da bindiga. Daga baya ma mun samu labarin cewa matar mai juna biyu da aka yi ma fyaɗe ta yi ragon kaya. Baya ga waɗannan mata uku, akwai kuma waɗansu matan guda biyar waɗanda Allah ya ba su nasarar tserewa a lokacin da masu fyaɗen suka shigo cikin gidajensu. Baya ga wannan kuma mun samu labarin cewa akwai tarin waɗansu matan da su an yi musu fyaɗen amma kuma suka kwammacewa ƙin tona asiri don tsoron a kyamace su a gari. Ƙungiyar da ke fafutukar ci gaban jihar Tilaberi na daga cikin ƙungiyoyin da suka fara bankaɗo wannan aiki na asha da ake zargin sojojin ƙasar Chad sun aikata a garin na Tera. Amadu Aruna Maiga, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar, ya yi ƙarin bayani akan abin da suke zargin sojojin Chadin sun aikata tare da yin kira ga gwamnati da ta gaggauta ɗaukar mataki.
À Téra, et ceux qui sont en train de faire là dépasse.
Ya ce abin da suka aikata a Tera ya wuce hankali, domin baya ga yi wa mata fyaɗe sun dinga ƙwace wayoyin salula da sauran kadarori na mutanen gari. Amma muna cikin fafutukar neman shawo kan matsalar sace-sacen dukiyoyin jama'a da kashe-kashen ba gaira ba sababi da 'yan ta'adda ke aikatawa saman al'ummominmu. Sai kuma muka wayi gari a cikin wata sabuwar matsalar ta yi wa matanmu da 'ya'yanmu fyaɗe. Wannan abu ne da ba za mu taɓa lamunta da shi ba. Ya zama wajibi gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace domin gano waɗanda suka aikata wannan aiki na asha da gurfanar da su a gaban kuliya da hukunta su. Babbar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ta Nijar da ta kira ga gwamnati da ta gaggauta kafa wani kwamiti da zai bincike akan wannan lamari na sojojin Chad a Nijar, wanda wasu 'yan Nijar ɗin ke fassara shi a matsayin wani zakaran gwajin dafin hanzarin sabon shugaban ƙasar Nijar Malam Bazoum Mohamed. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.